A haife ta ya ga 'yan mata na wasa da su ai. Amma saboda a jata a jika, kin ji mijin arziki. Mun gano wannan? Ko girki kika yi sai tambaye ke ce kai wannan in ji dai shine kara tsallaka ɗin nan dai ko. Kun gano wannan da kyau ko? Ko kakka taka ne. Sai ga sunan abun amma sai canza ma abun suna domin dai ta ɗanyi dariya ta ce kai dai mai gida ai kaza ke ne, ai kaza ke ne. Sai abin ya zama da raha, sai ya zama abin da ɗan dararrakuwa ka da jin gamsuwa da aminci. Ba zuwa riƙa magana yadda kika san ana maganin mai gida da 'yan kwadugo ba. In mutum ya shigo cikin gida ba haka ake mai iyali ba. Menene wannan kuma yake Aisha? Qalat, sai sayyida Aisha sai ta ce banati, ‘ya'yana ne. Ikon Allah, ga mai gida bai san ‘ya'yan shi ba. To in ba yaro ba ke irin wannan ɗabi'a don Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wai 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 wai, ‘ya'yana ne ai. Wara'a bainahunna farasan. To a tsakaninsu sai annabi ya ga doki. Ga 'yan bebi kuma ga doki a tsakiya. Laha janahani, wannan doki yana da fuka-fukai guda biyu, min riqaq, fuka-fukan nashi na tsumma ne. Faƙala, annabi bai tsaya nan ba, bai ce har da doki ba, ba haka ake yi ba. Sai ce ma hadha alladhi ara wastahunna, kuma wannan abin da nake gani a tsakiyarsu menene? Tun daga 'ya'yan da ko yanzu sallamna taslimul jadali, mu miƙa wuya a daina jayayya, mun ji 'ya'yanki ne. To wannan kuma fa? Ƙala, sai ta ce farasun, doki ne. Ƙala, sai annabi ya ce wa ma hazal lazi alaihi, a'a doki ne kuma, to kuma menene wannan abun aka same a jiki? Qalat, sai Aisha ta ce janahani, ai fuka-fukai ne. Kun ji mutumin kirki ne ke iya zama irin wannan yana tattaunawa da matan shi. Har ma wani lokaci ya zo ya lankwashe kafa ya ce a mai tatsuniya. Ya san ƙarya kike fa. In kin gama tatsuniyar tsaf sai kuma ya maki nasiha daga baya akan ƙarya haramun ne. Amma ai ya jawo hankalinki jikin shi. Mutumin da ba mutumin kirki ba ne zaki ɗagan baki zaki magana, ce Allah rufa mutane baki. Mashirmanciya kawai. Kullum ana sa ki akan hanya kin kasa hawa kan titi. Kullum ana nuna miki abu. Ki ce me ce zan gaura miki marin kin ƙara magana. Kuma wallahi in kin yi marin ki zai yi. To kin je kin auro ƙodago kenan. Haka zaki ƙare rayuwanki cikin fitina. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadan arid, kin fara gani a ɗakin ki. Tukuna ma menene wannan kuma fa? Ta ce fuka-fukai ne. Ƙala, sai annabi ya ce farasun lahu janahani, dokin ne da fiffike biyu. Aisha na ba kullum tana ganin dawaki a gari, bata taba ganin doki mai fiffike ba. Amma fa shi yaro abin da yake suranta wa kwakwalwan shi sabanin abin da idon ka ke gani ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yana zaune kai da shi zai ke gurnani sai ce ga dodo nan. Yaro ke na yi. To yanzu yaro fuka-fukai ya ce to Aisha kuma dokin ne da fiffike kuma dai? Qalar, sai dai ce a amma same ta anna li Sulaimana, kai ba ka da labari ne cewa Sulaimana ɗan Dauda yana da khailan laha ajniha, yana da doki mai fiffike? Ikon Allah, kun ji kuma yau annaba ake ma hadisin annabawa, annaba ake ba labarin annabi Suleiman kuma. Yau in ba Aisha mai ƙananan shekaru ba haka zai faru ne? Yanzu ma wai har mamaki take, a'a kai baka taba ji ba annabi Suleiman ɗan Dauda ya da fiffike? Da yake manzan Allah shine manzan Allah wanda ya iya tafi da 'yan birni da 'yan ƙauye, ya iya mu'amala da samari da dattawa, ya iya gudanar da maza da mata, yara da manya, duk tawagan manzan Allah ne. Sai ce mai ruwaya fadhika, sai annabi ya dariya hatta ra'aitu nawajizahu, har sai da na ga taraman haƙoran manzan Allah. Ba na kyalkace da dariya. Aisha za ta ji daɗi ko ba ta ji ba? In baki auri mutumin kirki ba, ke da ganin dariyan shi to Allah ya kiyaye. Sai ya zama ki maki sa baka dariya sai hamma, shikenan kawai. Ko dariya aka ba shi girci, Aka ce ya baka dariya, sai ce ta raina ni, wai kaji, wai mai gida ne ke ihun wai matan shi ta raina shi, to na nawa kuma? Kun fahimci wannan da kyau? Shi yasa ki tabbatar mijinki na gari ne. Shi yasa malam ai mana addu'a, Allah ka sa mu samu maza na ƙwarai. A mijin ƙwarai ai kafin ya zo aiki ne. Ke ma ki fara bincike, shin tsakani da Allah ɗabi'un shi na ƙwarai ne 100%? To kuma addini fa. Amma in kika bi kwaɗayi ƙyal na duniya ko, to ke ma ko za ki ga ƙyal a rayuwanki. Miji na ƙwarai shine wanda zai tausasa matan shi ga abin da take so da bai saba ma shari'a ba. Duk yanda zai ƙoƙarin zuwa mata da abin da zai inganta rayuwanta, zai ƙoƙarin yin shi. Hadisi ya tabbata, sai da Aisha ta ce, laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya komo ala babi hujrati. Naga annabi ya tsaya a dokin ƙofan ɗakina. Wal habashatu yal'abuna bil khirab fil masjid. Mutanen ƙasan Habasha su kuma sun zo suna wasa da kibiyoyi da masu da kayan fada a ranar sallah ne cikin masallaci. Wa innahu la yasturuni bi ridaihi, sai annabi ya daga mayafi haka ya kare jikina. Likai anzuru ila la'abihim, ido na kawai ake kallo na ake yake bayyane, ina kallon wasan da suke yi. Thumma yaqa'u summa yaqifu min ajali, annabi saboda ni in yi kallon ya tsaya. Hatta akunu ana alladhi ansarifu, tace ni da kaina ne na gaji da kallon sannan ne tafiya na. Aisha ta ce faqdurul qadar al jariyata hadithati sin, ku lissafa irin sha'awan kallo da wasanni irin na yarinya mai ƙananan shekaru wacce take alharisatu alal lahawi, mai son wasa, wai har wasa ya iya gamsar da ita ta ce ya ta isa, ya isa ka ta ƙoshi. Har annabi ya zauna ya jira da sai ta ce ta gamsa ta ƙoshi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan shine ɗabi'u, wasu ɓangare daga cikin ɗabi'un miji na ƙwarai, miji na gari wanda yake abin nema ne. Miji na ƙwarai shine wanda matan shi idan ta buƙaci abu bai da shi, ba zai mata ƙarya ba, ba zai mata dungu ba, domin ƙarya da dungu ba ɗabi'an shi ba ne. Zaunar da ita zai yi mata bayanin da sai ta gamsu. Macen ƙwarai ita ce wacce take kallon ɗabi'a da yanayin gari. Shin akwai yanayi na samu? To za ta lissafa ta limitin ɗin buƙatunta, ba komai za ta ce a yi mata ba. In ma ta ga miji yana hankoron yin abin da ya fi ƙarfin shi, za ta yi ƙoƙarin nuna mai cewa mai gida, a taƙaita yanayin rayuwar nan saboda halin da gari ke ciki. Amma ba ke kullum ɗabi'anki shine ba ni ba ni, ba ni ba ni. In kika ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, kin kaɗe. Kun gano wannan da kyau ku? Kar ki yawaita wannan. Miji na ƙwarai shine wanda yake girmama iyayen matan da ya aura, mai martaba su da kare mutuncinsu ta hanyar kare mutuncin shi da kuma mutuncin 'yan da suka bashi. Miji nagari shine wanda yake ƙoƙarin kare mutuncin matan shi ta hanyar tsare nashi mutuncin, domin idan ya zubar da mutuncin shi a waje, cewa za a yi mijin wance ne fa, uban suwana ne fa. Kina fitowa sai a ce a ai ga ta, ba ku gane ta ba, ba ku gane mutumin nan da ya rashin mutuncin nan a nan ba, ai shine mijinta. To miji na ƙwarai yana ƙoƙarin kare mutuncin shi saboda kada mutuncin ki ya taɓu. Shin kakki yaudaru da cewa aiki yanzu kina da ƙananan shekaru, idan kika ga abin da baki gane ba za ki iya fita? Ba haka ake so ba. So ake in an yi aure to a ya zama an yi shi ne dindindin. Aure ba ana yin shi part time ba ne, a je wani lokaci a je a dawo, ba haka ake yi ba. Ba ku da labarin wata baiwar Allah ne wanda ba mu dai sani ba, zai yiwu irin wannan tunanin ne ke kanta, ma'ana kanta na fisga. Allah maɗaukin sarki ya azurta ta ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baiwar Allah nan ana ce mata Ibnatul Jawn.
A ran da ta tare, a ranar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga ɗakinta. Ƙa'ida abin da aka tsara kenan, daren farko dama ɗakin amarya za a je, ya danganta budurwa ce adadin kwanakanta na budurwa daban, bazawara ne adadin kwanakanta na bazawara daban. Annabi yana zuwa sai ya zauna ya ce, bismillah baiwar Allah. Ta ce wa, ni mai daraja, ni kyakkyawa, ni 'yan manya, ni, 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 irin lissafin darajojin iska da za ka zama ta a yau suna makansu. Ai in ke mai daraja ce, to why not mahaifinki ya aure ki? Ba shi kenan sai a huce wajen ba? To cin da Allah bai kaddara haka ba kuma bai yarda da haka ba, ko wani ne zai aure ki, to ki kimanta shi ga darajar shi. Ta faɗa haka, annabi sai ya ɗauka wani shaiɗanin aljini ne ke kawo mata wannan gigiwa. Sai ya ɗaga hannun shi mai daraja sai ya daba kanta, sai ta buɗe baki ta ce, a'udhu billahi minka. Annabi ya ce, a me da zafi? Kin nemi tsari ga wanda yake tsarewa, a sauka lafiya kuma ki tafi gidan iyayenki. Amma annabi da yake annabi ne nagari, sai da ya sa sahabi aka haɗa mata kayan atamfofi, aka ɗiba aka bata, aka sallame ta. Ita da kanta take ba da labarin ta ja ma kanta hali na tsiya. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma ba fa wanda zai aure ta, cin da annabi ya aure ta. To na kawo muku wannan ne domin in muku nasiha da cewa ku ji tsoron Allah a matsayinki na mace ta gari. Ki riƙa lissafa irin kalmomin da za ki riƙa faɗi wa mijinki ko da ranki ya ɓaci. Duk yanda hankalinki ya tashi mijinki ya maki laifi, ki san kalmomin girmamawan da za ki yi amfani da su. Ki san kalmomin da za ki yi amfani da su wajen kai ƙaranki da nuna cewa abin da aka yi maki bai maki ba, ba ki ji daɗin shi ba. Kuma kar ki kai ƙara wajen gida, shi za ki kai ma ƙara. Domin Allah ya ba shi wannan muƙamin na cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. To in kika rena Allah, to sai ki ɗauki wannan abu ki kai wani waje, shi za ki kai ma, shi ya hukunci, shi ya canza in yana da tsoron Allah. In fa mijin da kika aura shi ma nagari ne. Idan nagari ne, nan da nan ɗabi'an shi za ta nuna mai abin da ya fa ba mai kyau ba ne. Sai addinin ya jagorance shi wajen yi maki adalci. Yasa kullum ya kuwan mu, ku daina kallon dukiya. Abin ma haushi cikin al'amarin kwaɗayin da wasu ku ke sawa, 'yan kuɗin da ake ba su fa bai taka kara karya ba. Kuɗi ne wanda ake ce ma raran aljihu. Har yau ba taɓa ɗaukan miliyan 100 an baki a matsayin kuɗin da za a yaudare ki da su ba. Wata kuɗin da ake yaudaranta 10,000 ne, 20,000, 50,000. Da haka za ta zubar da mutuncinta, ta zubar da addininta, ta wulaƙanta iyayenta da danginta da al'umman annabi, ta tattake nassoshin da aka ce ta nemi mutumin kirki, ta share kawai da cewa tana neman inda za ta huta ne. Sai in ga ki hutar bayan annabi ya ce akwai fasadun arid yana nan tafi. Allah ya tsare mana imaninmu. Muna yin addu'a na musamman ga amarya Khadija da kuma angonta Ali, da cewa Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, ya zaunar da su lafiya, ya saka ma iyayensu da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 19 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1433, daidai da 6 ga watan Septemba shekara ta 2012. In ba manta ba, a makon da ya gabata mun gabatar da muhadara domin taya ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta murnan samun ƙaruwa da ta yi na aure. Muna mata addu'a da ita da angonta da cewa Allah madaukin sarki ya masu sakayya da alkhairi. Kasantuwan sun zo mutanen kirki, har Allah madaukin sarki ya iya haɗa kansu suka ga wannan farar rana mai inganci a gare su da kuma duk wani wanda yake ƙaunansu. To muna masa addu'a na musamman, Allah madaukin sarki ya sa masa albarka kuma ya zaunar da su lafiya. Haka ya saka ma iyayensu da suka yi tarbiyyansu da dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Wannan ɗaliba ita ce Khadija Hassan da kuma mijin nata Aliyu Yusuf. Allah madaukin sarki ya sa albarka kuma ya hore mai abin da zai iya ɗaukan ɗawainiyan iyalin shi da shi. A makon da ya gabata mun gabatar da muhadara mai taken miji nagari abin nema ne ga duk wacce take son ta zauna lafiya duniyanta da lahiranta. Domin miji, ko in ce aure, ɓangare ne mai girma, ko kuma ma kusan shi ne ma rayuwan ya mace gaba ɗaya. Don duk yadda ta kai ta komo, to ƙarshe dai za a ce za ta yi aure. In kuma ta yi aure, to tsakankanin gidan aure ne za ta ƙarasa rayuwanta, ko dai rayuwan ya kyau ko kuma rayuwan ya lalace. To in baki samu abokin zama na ƙwarai ba, to ki tabbatar da za ki sha mamakin rayuwa kuwa. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To mun yi bayani akan miji na gari abin nema ne, to bari mu rama wa mata aniyansu, sai mu ce mace ta gari abin nema ne. Idan ita ta yi sa'a da cewa mijin da zai aure ta nagari ne, ta sa madubin dubarudu ta dubo shi, har Allah maɗaukin sarki ya haɗa kansu kasantuwan cewa shi nagari ne. To shin Malam Ali shi ma ya dace da cewa macen da ya nemo ta gari ce? Muna sa mai ran haka domin ita muka sani. Ko mun gano wannan da kyau ku? Ita za mu iya ba da shaida a kanta, sai dai ba mu tsarkake kowa ga Allah. Mun gano wannan da kyau ku? Za mu iya cewa ta gari ce, to ko ya yi kyakkyawan nema, muna taya ta addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa ta ƙare rayuwanta a bisa yadda muka santa. To idan aka ce mace, suna ne na jinsi. Mace wata halitta ce da Allah maɗaukin sarki ya yi ta domin ta taya ɗa namiji rayuwa, wanda ɓangarorin guda biyu ba wanda daga cikinsu wanda zai iya rayuwa a karan kanshi shi kaɗai, dole sai da ɗayan. Akwai ayyukan da Allah maɗaukin sarki ya ba ɗan adam a matsayin shi na mutum namiji ya iya kulawa da wannan ɓangare na aiki. Akwai ɗaya aikin kuma da mace ce kaɗai za ta iya yin shi, namiji ba zai yi ba. Allah maɗaukin sarki bai ba shi wannan damar ba. To duka ɓangarorin guda biyu ana son su zama nagari, su zama mutanen kirki. To su mutanen kirki a cikin al'umma ba yawa suke da shi ba, sai an nemo su. Shi sa idan kika ga namiji na ƙwarai, to yi ƙoƙari ki riƙe shi. Haka bawan Allah, idan ka ga mace ta ƙwarai, yi ƙoƙari ka riƙe ta. Duk faɗi tashi da za a yi, duk gwagwarmayan da za a yi, to kai ƙoƙari ka yi kar ta suɓuce maka. Kun gano wannan da kyau ko? Kenan a yanzu da kika ji wannan taken cewa mace ta gari abin nema ne, to wannan laccan kusan cewa za ta yi faɗi, za ta yi kuma yawa. To ke da ba ta gari ba, to zuwa yanzu ko da gabanki bai faɗi ba, to yanzu ya faɗi.
Don ki tabbatar da cewa za a ankarar da 'yan maza siffofin mace ta ƙware, wanda in baki siffantu da wannan siffa ba, to gaskiya sai dai a kai ki fanteka inda ake tallan 'yan mata a je a kasa ki a can. A kai ki kasuwan tallan zaurawa a je a yi tallan ki a can. Domin duk wani wanda yake neman wacce take giredi ce daga ledanta, to gaskiya ba zai zo gidanku neman aurenki ba, saboda ke ba mace ta gari ba ce. Kun fahimci wannan da kyau ko? Mace ta gari ake nema, mace ta gari ake yayi, mace ta gari ake son a zauna da ita. Mace ta gari ita ce sinadarin da bawa in ya riƙe yi amfani da shi, to zai sami yardan Allah duniya da lahira. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa kada wani abu na duniya ya shagaltar da kai dangane da neman wata 'ya, in dai ba ta gari ba ce batta. Domin kar ku manta da hadithin da Annabi ya ba da labarin cewa ana auren mace dan ɗayan abu huɗu. Labari Annabi yake bayarwa, ba umarni ba. Ya ce kyau, ya ce dukiya, ya ce nasaba, amma da ya zo ɓangaren addini sai ce ka rabauta da ma'abuciyar addini. Ana sa ran duk macen da ke da addini to za a same ta da ɗabi'a na ƙwarai. In ba haka ba, Annabi ya ce taribat yadak. Malamai sun sha fanya wajen fassara taribat yadak. Wasu suka ce addu'a ce Annabi yake wa duk wanda ya auri macen da ba ta da ɗabi'a, ba ta da addini, ma'ana ba mace ta ƙwarai ba, sai ya yi talauci, sai ya rayu rayuwa ta kunci. Kamar yadda ke ma kanki baiwar Allah, in wanda ke neman ki a yanzu ba mai addini ba ne kuma bai da ɗabi'a na ƙwarai, to ki tabbatar da cewa rayuwa sai kun ɗanɗane ta cikin kunci. Ki daina ganin yanzu duk abin da kike nema za a kawo a mika maki. Ki daina ganin ai wani bai da matsala. Ai matsala babu wani condition da mutum zai samu kanshi ya zama permanent, babu shi. Ai in dai mutum a duniya yake, to ya gama haɗuwa da matsala. To idan ya kasance kin ɗauki rabin rayuwanki kin rushe, shine abin da ya shafi aure, shine rabin rayuwanki. Sai ya kasance mijin da zai aure ki ba na ƙwarai ba ne, to kin shiga uku. Kai ma idan macen da za ka aura ba ta ƙwarai ba ce, ka shiga uku. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa idan aka san yarinya 'yar iska ce, ba a neman ta. Ba a cewa aure ta ba mamaki ta gyara, ba wani gyara wanda za ta yi. Akwai irinta cikin samari 'yan iska, ku bar su ƙwarya ta bi ƙwarya, ku bar su su je su haɗu su yi rayuwa irin yadda suka gane cewa ita ce za ta fishe su. Amma mutanen kirki, ku yi ƙoƙari ku haɗa su waje ɗaya. A tayyibuna lattayyibat wa tayyibatu lattayyibin. Matan kirki an yi su domin mazan kirki ne, mazan kirki an yi su domin matan kirki ne. Alkhabithuna lil khabithat wal khabithati lil khabithun. Su matan banza an tanaje su ne saboda mazan banza, mazan banza an yi su ne saboda matan banza. Ƙarshe sai Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin. Mutumin kirki mai imani an hana shi neman macen banza. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wacce ba ta kiyaye dokokin Allah a fai da ɓoye, dokar Allah ana bin shi ne a bayyane cikin jama'a, kuma ana bi a sanda ake ɓoye. To duk macen da ta bata ɗabi'anta da wannan ɗabi'a na bin dokokin Allah sau da ƙafa ba, duk wani abu na mutunci ba ta bin waɗannan abubuwan, ko da kuskure bai halatta a nema aurenta ba. Mace ta ƙware ake nema. Idan ɗanki ya tashi zai nema aure, ko ƙaninki ko wanki ko mahaifinki, to ina baki shawara, idan ya kama ya tafi ƙasan Masar ne, in duk ƙasan nan ko duk garin nan ko duk unguwan nan, kai in nahiyar Afirka nan tamu ta kusa ba wacce zai iya nema, to ya tafi Asia ya je nemo matan da zai aura. Aka ce akwai wata na ƙwarai a can, to ya ƙoƙari ya nemo takalmi na falke ya sa ya sheƙa, sai ya je sai ya samo ta.
In ba haka ba sai ya haɗu da rayuwa, rayuwa mai ƙuncin gaske. Shi yasa baiwar Allah, yi ƙoƙari ki zama mutuniyar kirki, yi ƙoƙari ki zama mace mai mutunci, domin ke ɗin nan wakiliya ce ta iyayenki. Irin yadda kika zama, to da hakan mai gida da iyayen shi da 'ya'yan shi da abokan huɗan shi da mutanen unguwansu za su fassara cewa haka iyayenki suke. Shi sa a lokacin da za ki je gidan miji, to ki tabbatar da za ki je gidan miji ne da wakilcin al'umma masu yawa. Ba zai yi wurin da za ki aure ne ba za ki zama mutum ne kirki ba. In dama can ɗabi'anki a baya ɗabi'a ne na banza ko, to sai wannan ɗabi'an ta ja ki, domin suna cewa hali zanen dutse ne. Shi sa yi ƙoƙari ki ɗabi'anta da ɗabi'a mai kyau tun wuri. In ba haka ba kuwa, duk yadda kika ɗauki wata ɗabi'a kina son ki zama ta ƙwarai a wani lokaci kaɗan, ba za ki iya zama ta ƙwarai a lokaci kaɗan kuma wai wannan abin ya dimanta ba. Sai dai muna maki fata Allah maɗaukin sarki ya sa ki zama ɗin. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Dukkaninku nan ku ji tsoron Allah. Kuna da 'ya'ya, kuna da ƙanni. Cikinsu akwai 'yan mata, akwai masu tasowa. Cikinsu akwai zaurawa, kuma akwai ke kanki. Tsakaninki da Allah, ke ta gari ce? Yanzu da za a kira mijinki a ce ya rantse da Allah ke mutuniyar kirki ce, za ki gamsu ya ce ke wallahi ke mutuniyar kirki ce tsakaninki da Allah? In kin san kina da matsala ko, ki marmaza ki gyara, domin ki tarbiyyan 'ya'yanki su ma su zama mutanen kirki wanda za a riƙa yabonsu. Yanzu abin mamaki, yanzu tsakaninki da Allah kina ganin ƴarki wanci, irin nan taki wanci, wanci wanda ake sa ran banan nan ko baɗi ko nan gaba kaɗan ana sa ran manema za su fito za a aurar da ita. Kina gani da ita da wanda zai aure ta ɗin da 'ya'yan da za su haifa, kuna ganin Annabi zai iya ɗaga hannunsa ya ce ma Annabi Musa, "Kalle ga waɗanda zan maka alfahari a ranar tashin alkiyama"? Ki gine kalli ƴarki da kika haifa, tsakaninki da Allah sun kai nagartan da Annabi zai riƙe su ya alfahari da su a gaban Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu da sauran annabawa da manzanni? Domin cewa yi ku yi aure kuma ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawanku a ranar gobe kiyama. To idan ya zamanto ƴarki ta zama haka, ta ƙwarai ce, ta gari ne tsab, to alhamdulillah, wanda zai zo neman aurenta shi na gari ne. Ku daina aje 'ya'yanku a ɗaki ko a cikin gida kuna cewa wai sai manemi ya zo. Me yiwa maneman gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki bai kaɗo tunanin shi zuwa gare ta ba. Sai ku ga ga wani mutumin kirki ne, to ku je ku nemo shi zo ya auri 'yarku. Kuna da wata ɗabi'a cewa wa sai a ce an je an yi tallanta. Ni dai na san ƴarki duk darajanta, duk ɗaukakan da take da kuma wanda ku kuke da shi a haɗa waje ɗaya, ba ku kai darajan Hafsa 'yar Umar ba. Hafsa mijinta na farko a wajen yaƙi ya rasu tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shahidi ne mijinta na farko. Sannan kuma ku kalle ta, ya ce na Sayyidina Umar. Ashe sanda take cikin idda, Annabi ya keɓe da Sayyidina Abubakar, saboda Annabi da Sayyidina Abubakar tsakaninsu sai dai Allah. Ya gaya mashi wata magana, ya ce kuma ya bar maganan daga shi sai shi. Ana nan sai ga Sayyidina Umar ya taho gidan Sayyidina Abubakar. Saboda Abubakar na ƙwarai ne, domin abokin Annabi wanda Alkur'ani ya tabbatar da abotan, har ma a yi maganan cewa wane na ƙwarai ne ko kaza ko kaza. Kun gano wannan da kyau ko?
Ya ce ka zo ka auri 'yata Hafsa. Kun ji da ake nemo mutanen kirki ko? Miji na gari abin nema ne. Amma kalli irin waɗannan yaran da suke yawa a gari. Yau gan shi da wata riga ta matse jikin shi, sai wata yar doguwar riga ta matse jikin shi, wasu a ce wai fitat ne wai rigan ko wasu abubuwa irin waɗannan 'yan iska ne wai 'ya'yanku suke sha'awa. Su zo gaba ɗaya su rikita miki gida. Amma ga mutumin kirki can an ce a nemo shi, wasu in an magana sai da ce wai an je an yi tallanta an zubar mata da mutunci. Dama mafi aksarin iyayen suna zuwa suna cewa a zuwa auri 'ya'yansu ne a inda dama ba mutuncin. Shine sai kalli kuɗin shi ko ɗaukakan shi ko kuɗin iyayen shi ko ɗaukakansu aka hango ake son a cuce shi, sai ya ƙi. Kuma cin da ba mutumin kirki ba ne, bai san mutuncin jama'a ba, sai fita ta surutu yana yamaɗe da ita. Sai a ce kun yi karatu kun ce in an ga wanda ake so a ce ana son shi, to gashi mu mun ce muna so kuma abin ya zama cin mutunci. Sai mu ce ƙarya kuke, ba irin wanda aka ce kuka je ba, kun je kwaɗayi ne. To kwaɗayi ko na da takenta, duk wacce ta hau motan kwaɗayi to ta sauke ta tashan hallaka kuwa. Abubakar da ya ji jawabin Umar sai ya ja baki sai ya shiru. Ashe shi Sayyidina Umar kafin zuwa gidan Sayyidina Abubakar sai da ya zame gidan Sayyidina Usman ya mai bayani cewa to bismillah ba. Ya ce to gaskiya ba ban da halin aure ba ne, sai dai a wannan lokaci ban da bukatan yin aure. Umar ya ga ya bi mutanen kirki da tawa wanda suka san mutunci kuma masu addini na ƙwarai, amma bai sa ba sai koma gida cikin damuwa. Bayan kwana biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya bayyana cewa yana son Hafsa. To kuma wannan shine kankata ai. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wanda kika gan shi to in kin raba duniyan nan biyu to ai annabi ne da sauran. To annabi ya ce to kuma shikenan akwai wani mai cece ku ce kuma daga nan. To shine sai sayyidina Abubakar ya kira Umar ya ce na san ka ji haushi na. To amma annabi ne ya gaya man cewa idan Hafsa ta gama idda zai aure ta. Kun ji inda ake surukuta na ƙwarai kenan. Ka je kana tattaunawa da surukinka cewa idan wance ta gama makaranta ko wance in ta dawo daga aikin hajji ko ta dawo daga tafiya ko wance in ta girma ta isa aure to zan aure ta. Surukin ya ce to alhamdulillah abin ya yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In ba mutum ya taka matakin zama na ƙwarai ba, ba zai iya ansan wannan jawabin ba. Abubakar ya ce ma Umar da annabi bai bayyana yana son ta ba kuma ya janye, ni sai in neme ta. Kuma da muka yi wancan bayanin da shi ya ce in yi shiru kar in faɗi wa kowa. In gaya maka maganan da muka yi da annabi ana fitar da asirin manzon Allah kuma. Shi sa in ja baki ne shiru. Yawa kun ji irin maza na gari wanda ake nema. Kun gano wannan da kyau ko? To ke ma kin zama mace ta ƙwarai to sai a haɗa wancan macen da wannan namijin waje ɗaya sai su zama mutanen kirki. Shi sa tun yanzu ki je ki ɗauko diyari ki bincika ki ga suwaye ƙawayen da yake take ƙawace da su, saboda ana aran ɗabi'u. Idan ke yake kina ƙoƙarin tarbiyyanta a nan, amma ƙawayenta ba su samu tarbiyya ba, za su ɓata maki ya. Ki sa muciyan da kike rushe abubuwa ki rushe majalisan ƙawayenta. Idan ya ce ta ƙware ba za ta miki musu ba, za ta ce alal aini war ra'as, ta yadda. Amma haba ina yan ƙawayen nawa kuma to yake ba ta ƙware ba ce. Shi yasa duk wanda ya zo neman auren ta ke cewa wance za ka aura? To Allah ya kiyaye, ni ma ta raina ni ba ta jin magana na, in za ka iya to gata nan. Kenan ran da ya magana ta ce Allah ya kiyaye, to ai an gaya mashi ba zai ce an cuce shi ba. Shi za ku ji tsoron Allah kan abubuwan da kuke yi. Ki duba ki yi aiki mace ta gari ne, in ita ce to ita ce abin nema. Malamai suka ce Uniyal Islam atammu inaya, haƙiƙa addinin Musulunci ya ba da kulawa, cikakkiyar kulawa da babu gibi, bi idadil mar'ati saliha, wajen samar da mace ta ƙwarai, mace ta gari, mace ta kirki, lil musahamati ma'ar rajuli, saboda ta ba da gudunmawa tare da ɗa namiji, fi bina'il mujtama, saboda a gina al'umma. Musulunci ya ba da kulawa ƙwarai, ba ɗan ƙaramin kulawa ba, saboda iya samar da mace ta ƙwarai, mace ta kirki, mai mutunci, ta zama ita ce shimfiɗaɗɗiyar ƙasan da za a huɗe a zuba iri da za a samar da yabanya mai kyau wajen ginin al'umma. Idan ƙasan da manomi zai yi shuka a kan da ta zama ƙasa ce faƙo, ta zama ƙasa ce mummunar ƙasa ce, to ba ta fitar da yabanya mai kyau. Kuma Musulunci ya ba da wannan kulawa ne ala asasin min addini, a gini mutum a bisa fandishan na addini, wal fadila, da kuma yanayi na mutunci, wa khuluqul qayyim, da kuma ɗabi'u tsayayyu masu inganci, ɗabi'u na ƙwarai. Jama'ar Annabi, kalli waɗannan abubuwan. Shin wance da za a ce ana son ya zo ya auri mace irin ki, ki ɗauka ki ga tsakaninki da Allah shi na ƙwarai ne, nagari ne, wanda tutan shi ta cira kan cewa mutumin kirki ne, ke haka kike? In haka kike, to alhamdulillah. Ki duba ki gani, kina da mutunci wajen addini? Ɗabi'unki ɗabi'u na ƙwarai ne? In eh, to kina daga cikin matan da Musulunci ya ba da kulawa wajen samar da irinku, domin ku samar da al'umma nagartacciyar al'umma da za ta bauta ma Allah a bayan ƙasa, ta mutu ta sami yardan Allah, kuma a ranar gobe Annabi alfahari da jininki gaban annabawan Allah. Shi sa idan kika haifa ɗa ya zama nagari, kika haifi ya ta zama ta gari, to ke kin gama haɗa alkhairan duniya da lahira. Ko yau mutuwa ta zo ta ɗauke ki, ba matsala. Shi sa duk wahalan da za ki yi, ki tabbatar da 'ya'yanki sun zama mutanen kirki. Domin ba ma janibin duniya ba, ɗauko janibin lahira. Duk sanda 'yarki ko ɗanki suka yi aiki mai kyau, to sai an je an rubuta lada a ma'ajiyanki cewa kamar ke kika yi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wallahi wani lokaci kunya sai ta rufe ni idan na ji wai an zauna ana lissafa wane mutumin kirki ne a unguwa mai tarin jama'a, misali kamar nan. A kowace unguwa sai ga an ce wane da wane su ne mutanen kirkin unguwa. Tambaya, sauran fa? Wance da wance su ne matan kirki a unguwan, ko 'yan matan kirki, ko zaurawan kirki. Sauran su kuma fa, a wani aji aka aje su? Shi sa ki yi ƙoƙari duk sanda aka tashi lissafi ya zama sunanki na jikin jeren giyan waɗanda za a ambata. Allah ya sa mu dace. Shi yasa aka ce khamsun man utihunna lam yu'dhar ala tarki amal al-akhirah. Abubuwa guda biyar, ku ji su. Abu biyar duk wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauka ya ba mutum, to bai da uzuri in bai yi aikin lahira ba. Kun gano wannan da kyau ku? Waɗannan abubuwa guda biyar, idan Allah maɗaukin sarki ya baki su, ko ya ba mijinki su, ko ya ba ɗanki su, ko mahaifinki, ko wani duk wanda kika sani Allah maɗaukin sarki mai baiwansu, to fa bai da uzuri in bai zage dantse wajen aikin lahira ba. Na farko, zaujatun saliha, duk wanda aka bashi mace ta gari. Kin ga abin mamaki da ke aka fara. Duk wanda ya samu mace ta gari, to bai da uzuri a lahira ya je ya tsaya gaban Allah wai ya ce bai samu daman yin abin kirki ba. Kenan kun fahimci wannan waje da kyau. Duk wanda ya kuskure ya saki Ya auri macen da ba ta gari ba, sai ta hana shi aikin lahira. Kina ƙarƙashin wannan magana akwai haɗarin in ke ba mutuniyar kirki ba ne, to ga duk wanda ya sake ya aure ki sai kin saka ya cikin bala'i. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai kin saka ya cikin musiba, sai ya shiga cikin tashin hankalin da babu irin shi. Ita wannan mace ta ƙwarai ita ce diniyatun, ita ce mace mai addini, to iffuhu, wacce za ta kare shi daga hange-hange da kalle-kalle da leke-leke. A duk lokacin da mutum ya koma yana leƙen ga wasu can a waje, zai bi wance, zai kama wance, zai kaza da wance, ku bincika ku gani akwai matsala ne a gidan. Idan ke mai addini ce, mai mutunci ce, mace ce ta gari wacce shari'a ta sa a nema, to duk matakin da za ki bi wajen kwantar da hankalin mijinki da jawo hankalin shi zuwa gare ki ya natsu da ke, za ki yi. Amma idan kika zama bola gaja, mijinki kullum complain yake game da ɗabi'unki, game da ayyukanki, game da komi naki, to wannan shi zai sa ya koma yana hange-hange, yana leƙe-leƙe a waje kuma. Shi sa ya ce idan mace mai addini ce, to za ta yi amfani da addinin nan da ɗabi'unta na ƙwarai wajen natsar da mijinta domin ya iya kamewa ya kiyaye. Wa banun, kuma Allah madaukin sarki ya bashi ‘ya'ya abrar, masu biyayya bi aba'ihim, ga iyayensu. Ay ghairu aqina, iyayen ba masu, yaran ba masu saba ma iyaye ba ne. Ki duba ki gani, wata mutuniyar kirki ce, amma abin takaici, ‘ya'yayanta gaba ɗayansu mutanen banza ne. Yau ya je ya sata, an kama shi, an tafi da shi wajen 'yan sanda. Tana nan cikin damuwa da kunci, ba za ta samu damar yin karatun Alkur'ani ko azkar ko azumin tatawwu'i ko sallan dare ko umarni da kyakkyawa da hana mummuna ba. Waɗannan lalatan da 'ya'yan suke gaba ɗaya za su bi su lalata biyayyan take ma Allah gaba ɗaya. To sai ke Allah maɗaukin sarki sai ya hore maki 'ya'ya na ƙwarai. Kun gano wannan da kyau ko? Wa husnul muhalatati nas, ko mutum ya zama mai kyakkyawan mu'amala da mutane. A hadithi annabi yake cewa mumini wanda ya fi kowanne imani shine wanda yake mu'amala da mutane kuma yake haƙuri akan cutar wanda ka iya faruwa dangane da janibinsa a kan shi. To wannan mumini shi ya fi kowanne. Amma muminin da bai mu'amala da mutane kuma baya yin haƙuri akan cutarwansu, to mumini ne amma bai kai wannan ba. Duk muminin da ya samu mace ta ƙwarai, ‘ya'yan arziki irin albarka, kuma yana hudan arziki da mutane. Mun gano wannan da kyau ko? Yana abin kirki da su. Ai, Mala ya ce, taqaddaru biha ala mukhalatatin nas bi husni khuluqin. Ɗabi'an shi na ƙwarai ne tsakanin shi da mutane. To shi irin wannan mutum, to bai da matsala, ya riga ya haɗa alkhairin duniya. Kuma a ranar kiyama Allah maɗaukin sarki bai da uzurin da zai gaya ma Allah wai ya ce bai bi Allah kamar yadda Allah yake so ba. Sannan wa ma'ishatun fi baladihi, kuma ya kasance arzikin da mutum yake samu, to yana samun shi a garin shi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ba cewa aka yi fatauci mutum ya tafi wani gari ya saro kaya ko ya ɗiba daga nan ya kai wani gari ya siyar laifi ba ne. A'a, ba laifi ba ne. Kowa da yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara mai hanyar neman shi da yadda zai rayu. Amma idan Allah maɗaukin sarki ya sa tijaran mutum da sana'an shi yana zaune gida ne yana samun arziki, ba wani abin da ke ɗaukan shi daga wani waje je wani waje, to wannan bai da uzurin da zai gaya ma Allah ranar kiyama cewa bai bi Allah ba. Na gaba sai suka ce wa hubbu ali Muhammadin. Bayan da baya mutum ya ƙaunaci 'yan ɗakin annabi sai ya bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin annabi shi zai bayyana Hanyar da ake bi a ƙaunace shi, shi bayan ƙaunan Allah, da kuma yadda za a ƙaunaci salihai, cikin salihan har da 'yan ɗakin shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To jama'ar Annabi, kun ga waɗannan abubuwan, duk wanda Allah maɗaukin sarki ya mashi arzikinsu, aka haɗe mu mutum su, to ranar tashi alkiyama bai ma da wani uzuri. To abu na farko mafi muhimmanci shine mace ta ƙwarai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Abu na farko mafi muhimmanci kaf shine mutum ya samu mace ta ƙwarai. In mutum ya samu mace ta ƙwarai, to ya riga ya gama haɗa abubuwan arzikin nan gaba ɗayan, sauran biyar ɗin za su samu. Domin mace ta ƙwarai take haihuwan 'ya'ya na ƙwarai. Mace ta ƙwarai ita ke jagorantar mutum ya abota, ya mu'amala da mutanen kirki. Mace ta ƙwarai ita ke goyon bayan mijinta wajen yin addinin kirki. Amma in baki zama ta ƙwarai ba, mijinki haka zai ƙare rayuwan shi a banza, ki ta haifo mai 'ya'yaye na banza na wofi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Akwai hadisin da Ibnu Majah ya ruwaito daga Abdullah dan Amr, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabin rahama ya ce, innama duniya mata'un. Annabi ya ce, ku sani, kun ga duniyan nan, to ita kanta wajen jin daɗi ne. Duniya ana son ta, ana son a ji daɗin abin da duniya ta ƙunsa, amma kun sa abin mamaki, za a batta. Sai Annabi ya ce duniya gaba ɗayanta to jin daɗi ce. Walaisa min mata'id duniya shay'un afdala min imra'atin salihah. Annabi ce cikin jin daɗin duniya gaba ɗaya ba abin da ya kai mace ta ƙwarai. Ashe ke idan kika zama mace ta banza, to shikenan kin gama gurɓata duniya ke kaɗai ɗin nan. Duk namijin da ya sake ya aure ki, to ya auren ma kanshi bala'i. Duk ɗan da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari cewa zai bayyana ne ta hanyanki a matsayinki na uwar shi, to shi kuwa bai sa'an haihuwa ba, bai haifu ba, domin uwar shi ga ta ga irinta. Duk wanda shi ne ya haife ki a matsayin mahaifi gare ki, to ya yi asaran haihuwa, ya kashe ragon.